Alhamdulillah, a yau muna so za mu yi tsokaci kan abin da ya faru a cikin garin Bauchi, wanda alhamdulillahi Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa wani daga cikin masu da'awar malinta, a ma'ana wanda shi yake ganin kansa malami ne, kuma har yake ga cewa ya kai ya sa bakinsa ya taba bayin Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su, ya taba bayin Allah, kuma a ƙarshen magana da ya tafi yana taba bayin Allah, sai kuma abin ya zama bai tsaya akan taba su bayin Allah a shehunnai ba, sai ya gangara har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan taba Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi, wato ya nuna wa duniya cewa yadda yake kallon mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ashe kallo ne wanda kallon bai da yawan gaske kuma bai da girma. Saboda duk lokacin da aka ce kawai kana magana ka ce da wane da wane da wane da wane da manzon Allah, iya nan kawai babban kuskure ne a cikin rayuwa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a sa shi cikin jerin gwanan mutane. Idan har kana magana, ko da lissafi za ka yi, ba ka taɓa kamanta manzon Allah a cikin lissafin mutane. Tunda akwai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don mu gane yadda ake manzon Allah ladabi, an tambaye shi, wane kai da Annabi Muhammadu wa ya fi wani? Sai ya ce, ni ne mai shekaru da yawa, Annabi Muhammadu shine babba. Ku duba wannan, ni ne mai shekaru da yawa, Annabi Muhammadu shine babba. Sai da ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama girma da bakinsa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala a Alƙur'ani da kansa Allah ya ce, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, to Allah subhanahu wa ta'ala ya bi, babu shakka. To yanzu misali, idan har Allah zai ce ma idan ka bi manzan Allah shi ka bi, to ya kake auna matsayin Annabi Muhammadin a wurinka? Kuma ya kake jin matsayin manzon Allah a wurin Allah? Kowane ne aka ce maka in ka bi wani, wani babba mai martaba ya ce ma in ka bi wani kamar ni ka bi, to kwa yaya wanan yake da shi? A nan Allah subhanahu wa ta'ala ce mana yayi fa wanda ya bi manzan Allah, babu shakka manzan Allah in ka bi shi, Allah ka bi. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Kuma sau da yawa mutane ban san me suke da lissafi ba, har an samu wasu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganin su tun yanzu, waɗanda kawai suna ganin dan suna aƙida ɗaya da shi, suka fito da jahilcinsu da rashin hankalinsu, suke ga cewa su ma za su maimaita irin abin da ya yi, saboda abin da ya yi su abunsu ba laifi ba ne. Kanka in ka ji yadda Allah yake kira manzan Allah, wallahi za ka gane Annabi Muhammadu ba bawa ne irin sauran bayin Allah. In ka bi yadda Allah yake ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu, za ka ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah bai kama sunansa irin yadda yake kama sunan su Annabi Nuhu, irin su Annabi Ibrahim. Manzon Allah yana da matsayi. Sannan in ka zo kana jin maganar Allah da ta manzan Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo kansa, sai ya kawo manzan Allah, sai ya kira su da abu ɗaya: wallahu wa rasuluhu a haƙu an yurduhu in kanu mu'mini. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah da manzo su suka fi. To misali nan, wallahu wa rasuluhu, Allah da manzo, idan fassara za ka ba wa abin, sai ka ce su suka fi cancanta in tunani irin naka da magana irin taka ne. Amma Allah dan ya nuna ma da Allah da manzan Allah lamarin ɗaya ne, sai Allah ya ce a haƙu, bai ce a haƙa ba. Don haka da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah da manzo, sai Allah ya ce shi ya fi cancanta. Wallahu wa rasuluhu, Allah da manzo, sai Allah ya ce a haƙu, shi ya fi cancanta an yi rubuhu, mutane su yardar da su in sun kasance muminai. To kai da kanka mutum ya Allah ya ce da manzan Allah da Allah shi ya fi cancanta. Idan irin ta malaman na hau za a yi, sun ce abdamiru ya udu ila al-aqrabi zikran. A shi damiri yana komawa wanda aka ambata nan kusa ne. To Allah da manzo, Allah sai ya ce shi ya fi cancanta. Me yake nuna mana? Wallahi ba wanda ya san matsayin manzon Allah sai Allah da ya yi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda idan imani kake so ka nuna wa mutane da iya yin cewa wai kai ka san tauhidi, to ka tafi ranar lahira ka ga abin da zai faru. Ya hadisin shafa'a, manzon Allah ya ce mana mutane abin zai fi ƙarfinsu. Sai a ce yaya za a yi? Sai a ce mu je mu kama kafar Annabi Adam, shine babanmu, shi ya kai mu duniya. Sai a je a ce ya Adam, ya ce a'a, ba zan iya tunkarar Allah ba. Shi ba Annabi Adamu da muka je gurinsa shine jagoran lamarin 'ya'yansa gaba ɗaya. Bai ce shirka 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 ku tafi ku bani guri ba. Sai dai ya ƙara turo mu gurin Annabi Nuhu, ya ce gashi nan a tunkare shi. In an samu Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ba zai ce shirka ba ne. Wanda Annabi Nuhu nan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana cikin Alƙur'ani: ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما. Allah da kansa ya tabbatar da shekarun da Annabi Nuhu yayi yana wa'azin shekara 950.
Na'am.
Amma Annabi Nuhu ana nufin dutsen tanshi ya fi sanin tauhidi kenan. Shi Annabi Nuhu in za a nemi taimakon manzon Allah bai ce shirka ba ne, shirk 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 ku tafi bani ya faɗa ba. Sai dai ya turo mu gun Annabi Ibrahim. In an zo Annabi Ibrahim ma ya turo mu gurin Annabi Musa. In an zo gun Annabi Musa ya turo mu gurin Annabi Isa. Duk wayannan ba su san tauhidi ba ne? Ko su ba su san neman taimakon manzon Allah laifi ba ne? Don haka idan abu ya ci tura an zo gun Annabi Isa, sai ya ce ga can Annabi Muhammadu ɗan Amina ɗan Abdullahi.
Na'am, Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ku tunkare shi, ku je ku same shi.
Na'am.
In an zo sai mu ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ce to muke nema. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a dakata, shi kadai zai iya tunkarar Allah.
Na'am.
Me yake nuna mana? Idan har neman taimakon manzon Allah laifi ne, wai na mutanen da su ne jagororin tauhidin za su bar mu mu je mu? Ba za su bar mu mu je ba. Wallahi idan mutum yana da ɓoyayyen kinsa da manzon Allah ya fito ya faɗa. Amma zancen ka ce wai tauhidi ne sai ka ci mutuncin manzon Allah ko sai ka zubar wa manzon Allah mutunci. Dan misali, ko babanka ne ya ce ma wane zan taimake ka, don kun san wannan shine abin da manzon Allah zai tsaya a gefen sira'i, duk abin da za a yi burinsa ya ga Allah ya tseratar da al'ummarsa. Sai kai kuma ka ce a ni da kake cewa za ka taimaki mutane ko za ka tsaya Allah ya yi mana rahama ta dalilinka, ka tafi bana buƙata. Cin mutunci ne ko girmamawa ne? Kai ka san cin mutunci ne. To ba yadda za a yi mutum ya isa wurin Allah wallahi baya jin nauyin manzan Allah a zuciyarsa, Allah ya saurare shi. Allah ya mana sutura, Allah ya kiyaye mu daga fadawa irin wannan masifa, Allah ya mana arziki da ganin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lam.